'Yan bindiga sun buƙaci Naira miliyan 290 da abinci a kan mutane bakwai da suka sace a Abuja. Waɗanda aka sace sun haɗa da mace mai juna biyu da yara uku da manya huɗu, kuma sun shafe sama da wata ɗaya a hannun 'yan fashin bindigar. Wani shugaban mai unguwa da bai so a bayyana sunansa ba ya ce masu garkuwa da mutanen sun yi barazanar kashe biyu daga cikin mutanen idan ba a biya Naira miliyan 290 a kan lokaci ba. Ya ce masu garkuwan sun buƙaci da a kawo musu Naira miliyan 290 cif kafin su sako su ko kuma su kashe biyu daga cikinsu. Alƙalin alƙalan jihar Ondo ya rantsar da sabon mataimakin gwamnan jihar Dr. Olayide Adelami a ranar Alhamis 1 ga watan Fabrilun shekara ta 2024. Wannan dai ya biyo bayan naɗin da gwamna Lucky Aiyedatiwa ya yi masa ne da kuma majalisar dokokin Ondo ta aminta da shi. A wani ɗan ƙwarya-ƙwaryen biki da aka shirya a ɗakin taro na ƙasa da ƙasa a Akure, tsohon mataimakin magatakardar majalisar ya yi rantsuwa akan kama aikinsa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya koka akan yadda ake yi wa 'yan Najeriya kuɗin goro da sunan masu aikata laifi ta intanet. Ya ce irin wannan yana ɓata sunan akasarin al'ummar Najeriya da suke masu bin doka da oda. A cewar shugaban ƙasan, an shafe tsawon shekaru ana yi wa 'yan Najeriya mummunan fahimta. Shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda ke birnin Paris na Faransa, ya faɗi haka ne a cikin wani jawabi da mataimakinsa Kashim Shettima ya gabatar. Daga farkon shekaru ta 2000, ana kallon 'yan Najeriya a matsayin masu aikata ta'annati ta intanet da kutse da neman soyayya don samun kuɗi. Tinubu ya ƙara da cewa alaƙanta laifukan intanet da al'ummar Najeriya ba shi da hujja kuma baya nuna yadda rayuwar 'yan Najeriya take, waɗanda aka san su a matsayin jajirtattu da gaskiya, sannan kuma suna bayar da gudunmawa ga ci gaban ƙasashe da kuma fannoni da dama, daga batutuwan ƙirƙire-ƙirƙiren basira zuwa fannin lafiya. An samu hargitsi bayan cire tambarin jam'iyyar PDP a jikin takardar dangwala zaɓe da hukumar INEC ta rarraba. Matsalar ta faru ne a lokacin da ake rarraba kayayyakin zaɓe a Jos a jihar a yau Alhamis, 1 ga watan Fabrairu. Hakan na zuwa ne a yayin da ake shirin gudanar da zaɓen cike gurbi a ranar 3 ga watan Fabrairu. Masu shiga tsakanin ƙasashen Qatar da Masar sun miƙa wa Hamas buƙatar shiga yarjejeniyar tsagaita wuta, kamar yadda Isra'ila da Amerika suka amince a wata ganawa a Paris. Kawo yanzu dai, jagororin ƙungiyar Hamas sun sanar da shirin bitar yarjejeniyar, kuma nan gaba kaɗan za su sanar da matsayinsu a kai. Mahukunta Falasɗinawa sun ce takardar yarjejeniyar tsagaita wutan ta birnin Paris ta buƙaci da a dakatar da yaƙin da ake yi na tsawon kwana 40, sai dai bisa sharuɗan sakin dukkanin Yahudawan da Hamas ɗin ta yi garkuwa da su fiye da 100. Akwai kuma buƙatar Hamas ɗin ta saki kafitanan sojojin Isra'ila da take riƙe da su a matsayin fursunonin yaƙi, tare da miƙa wa mahukunta Isra'ila gawawwakin mutanen da take riƙe da su.